Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata da kari. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani application wanda zai baka dama ka gano dukkan wani abu da mutum yake ta WhatsApp ɗinsa. Abin da yasa na ce dukkan wani abu da mutum yake ta WhatsApp ɗinsa shine, so dama za ga wani lokacin za ga mutum yana amfani da normal WhatsApp, amma kuma idan ya online ko kuma wani abokinsa ya online ɗin, ba zai gane na online ɗin ba sai ya je ya shiga profile ɗinsa, sannan zai ga alama na online, sannan ya masa magana. To wannan application ɗin zai baka dama dukkan wanda yake buƙata ya gano wanda ya online ba tare da amfani da WhatsApp GB ko kuma wani application wanda bai dace ba. Na binciko mana wannan application ɗin, da zarar ka sa shi a cikin wayarka, za ka sa number wayar mutumin da yake buƙata, duk lokacin da ya online za a gansa. Bayan kuma dukkan wani abu da ya danganci online ɗinsa, ko kuma yaushe ya daɗe ko minti nawa ya a online, za ka na ganin sa. Ganin gaskiya na application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu cigaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Farko za a je muku link na application da wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba, za ga na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa kai download na application ɗin. Bayan ka yi download na application ɗin, kawai sai ka taɓa ka buɗe application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Kamar yadda na faɗa muku, shi wannan application ɗin zai baka dama ka sa iya number mutumin da yake buƙata duk lokacin da ya hau online, ko kuma ya sauka online, ko kuma ya yi minti nawa online ɗin, ko kuma jiya minti nawa yake yi, ko kuma minti nawa yake idan ya hau online. Dukkan shi wannan application ne zai nuna ma idan ka sa number wayar mutum. Bayan kamar da kuke gani, sai ka taɓa allow ɗin nan bayan ka buɗe application ɗin. Bayan nan zai ka nuna ma allow, to sai ka taɓa allow haka. Bayan nan sai ka jira application ɗin zai buɗe. Bayan ya buɗe, kamar da kuke gani, already za ku ga na riga na adding ɗin number ta, wadda duk lokacin da na online ita wannan application ɗin, ko kuma in ce wannan application ɗin zai mun notification, bi ma'ana zai turo min da message kan cewa na online, ko da a ce bana cikin WhatsApp. Bayan kuma idan na shiga, zan ga dukkan wani abu da ya danganci minti nawa nake yi, ko kuma minti nawa na yi a yau, ko kuma a jiya baki ɗaya. Kamar da kuke gani, na riga na kunna wannan profile. To idan baka sa profile ɗin ba, za ga wajen empty baki ɗaya kamar haka. Bayan ya nuno ma empty, abin da aka yi, a can sama za ga wata alamar plus, to sai ka taɓa alamar plus ɗin. Bayan ka taɓa alamar plus ɗin, kamar da kuke gani, za ga an nuno Telegram, sannan kuma akwai WhatsApp, sannan kuma akwai bk.com. To waɗannan abubuwa guda uku dukkan su zaka iya tracking ɗin mutum na online, minti nawa yake a online, minti nawa yayi yau, ko kuma jiya minti nawa yayi, ko kuma yanzu yana online, ko kuma ya sauka online. To baki ɗaya idan kana buƙatar ka gano mutum ta Telegram, shi ma nan zaka taɓa. Idan ta WhatsApp ne, shi ma nan zaka taɓa. Ne kuma ta bk.com ne, shi ma nan zaka taɓa. To yanzu ina koya mana abin da ya danganci WhatsApp ne, saboda haka sai ka taɓa WhatsApp ɗin kamar da kuke gani. Bayan ka taɓa WhatsApp ɗin, za ga yana ma bayanin ta yaya za ka gano lambar mutum sannan a nan. To a nan dukkan wani za ga yana ma ƙarin bayani. To a nan sai ka sa number wayar. Idan baka haddace number mutum ba, sai ka fara shiga ta cikin WhatsApp. Bayan ka shiga ta cikin WhatsApp ɗin, sai ka nemo mutumin da yake buƙata, ka ɗauki number sa, sannan ka sa wancan application ɗin. Misali ga birthday text, bayan nan sai ka taɓa. Bayan nan za ga number waya a nan, sai ka copy ɗin number waya. Bayan ka copy ɗin number waya, sai ka koma cikin wannan application ɗin. Bayan nan sai ka paste ɗinta a nan. Bayan ka yi paste ɗinta, sai ka taɓa OK a nan. Bayan nan sai ka paste ɗin number waya a nan. Bayan ka yi paste ɗinta, sai ka taɓa OK kamar da kuke gani. Bayan ka taɓa OK, sai ka sa wannan number waya suna, ka isa sunan mutumin, ko kuma ka isa wani suna wanda yake so ka gane, wanda ko da a ce mutum ya ɗauki wayar ta ya shiga cikin application ɗin, ba zai gane number waya ka sa, number wayar wa ka sa a wajen ba. Nan kan sai ka san number wayar da yake ko kuma sunan da yake buƙata. Bayan nan sai ka taɓa OK kamar da kuke gani. Bayan ka taɓa OK, shikenan, ka riga ka yi creating ɗin wannan profile ɗin a cikin wannan application ɗin. To idan kana so ka gano mutum yaushe ya sauka ko kuma yaushe ya ka online, to da farko dai idan kana so ka tabbatar akan cewa yana online ɗin shine, ko da a ce misali kana can kana amfanin ka da cikin, kana amfani da wayar ka, to duk lokacin da ya online, shi wannan application ɗin zai faɗa ma wannan number wayar a online a WhatsApp. Bayan kuma kana so ka gano minti nawa yayi, ko kuma duka wani statistic na online ɗinsa na social media abin da ya danganci WhatsApp, shi ma kan suna. Bayan ka taɓa kan suna anan, zai nuna ma dukkan waɗansu bayanai na yanda wannan mai number wayar ko kuma wannan number wayar da kai adding yake yi. Misali yau da daddare ko kuma jiya da daddare ya yi minti nawa, ko kuma ya awa nawa, sannan kuma ya ƙara hawa lokaci kaza, sannan ya sauka lokaci kaza, haka zalika yau ma haka. To anan dukkan wannan application ɗin zai faɗa ma. Amma da farko idan ka sa number waya, za ga ya ce akan cewa sai ka ɗan jira ɗan wani lokacin, sannan ya gama dukkan wani tattara bayanan wannan number waya, sannan zai turo ma, sannan zai baka ita. Saboda haka ba a lokaci ɗaya kana sawa za ga wannan bayanan Na ƙarfe nawa ya sauka ko kuma ƙarfe nawa ya hau. Bayan nan, idan kana buƙatar, misali, bayan ka gama amfani da dukkan wani abu da yake buƙata, kana so ka kashe wannan statistic ɗin ta wannan number waya a daina turo ma idan yana online ɗin, za ka wajen kashewa da kunna a nan, kawai sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa shi kenan, ka riga ka kashe wannan number. Duk lokacin da ya online ba za a turo ma notification kan ya online ba ko kuma ya sauka. Amma idan kana so ka kunna, kawai sai ka zo ka kunna shi haka. Bayan nan kuma, idan kana so ka yi deleting ɗin number wayar, kawai abin da aka sai ka danna gurin. Bayan ka danna gurin, sai ka ja shi gefe. Bayan ka ja shi gefe, za ka deleting a nan, sai ka taɓa delete ɗin. Ka taɓa delete, shikenan ka yi deleting ɗin wannan number wayar, sai dai ƙara adding ɗin wata number wayar. Sannan kuma ya maybe akwai wanda zai iya cewa zai ƙoƙarin adding ɗin nambobi da yawa, ɗaya, biyu zuwa biyar haka, ko kuma ɗaya, biyu haka. Wani lokaci idan ka sa namba ɗaya, idan zaka sa ta biya su ce sai ka yi subscribing a cikin wannan application ɗin, ana sai ka ɗan biya su kuɗi sannan su baka dama ka adding ɗin nambobi da yawa. Da normal idan kana so ka amfani da shi haka, zaka iya biyan ko nawa ne sannan kuma ka amfani da wannan application. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun sa shi a cikin wayar mu ba tare da mun yi amfani da WhatsApp GB ko kuma wani application da bai dace ba. Shi wannan application ɗin zai baka dama dukkan wata number waya da ka sa nan, za ka yaushe ta hau online ko kuma yaushe aka sauka akan online ɗin. Bayan nan kuma minti nawa aka online ɗin, ko kuma dukkan wani status na social media wanda ya danganci WhatsApp, Telegram da vk.com. Saboda haka kada ku manta a taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.